Ba abin da za mu ce a kansa a bisa ɗabi'arsa wadda ya taso yake aikata tun yana yaro, wadda kuma mu a wajen mu iyayen wanda ya aikata. Daga ciki zan faɗi ɗaya: tausayi. Yana tausaya mana, ya taso da wannan ɗabi'a gaskiya. A duk lokacin da ya kalle mu sai ce yana tausayin mu, yana jin mu, yana tausaya mana. Har wani lokaci ka ce to shi yana gani ma in ya bar duniya ya zai, saboda tausayin nasa, wato tausayi da ke mana kan cewa shi mai jin kai ne ga iyayensa. Daga cikin abubuwan da ke aikata, ba tausayin ma yana faɗa bane a baki, a aikata yake, aikace yake aikata. Domin daga cikin abun da ya ɗauka shine hidiman gida. Ya tsaya da gaske na aikata hidiman gida, wanda ya kai mace ne na gida shi ke yi, ba kuma don ni ba na yi ba ne, a'a, shi ya ce shi zai ɗauka na yi. Har Allah ya kai shi matsayin tun yana farawa kaɗan kaɗan har ya kai ya iya ɗaukan ɗawainiyar gidan gaba ɗaya.
Shahid Muhammad shi yaro ne mai hankali da nutsuwa da tunani. Duk abin da ya ga ya kamata yakan aikata shi. Abin da kuma ya ga bai kamata ba ma yakan ƙi. In ya ga ma wani yayi yakan masa magana a kai.
Ko zai tafiya, ba zai tafiya ba sai ya tanadin kuɗin cefanen da zai tafiya na wannan ranar. In zai kwana 7 ne, sai ya samu kuɗin cefanen kwana 7 sai ajiye mana. Akwai lokacin da shirya zai kai ziyara zumunci Adamawa, zai kai zuwa danginmu na ɓangaren uwa Jatuma. Ya shirya kuɗi musamman, ya ware na cefene, ya ware na tafiyansa. To sai bugawa babban yayanmu cewa yana zuwa zai kawo ziyarar zumunci gab da wannan shahada, akan zai kai ziyarar zumunci ga dangin Jatuma wanda Allah bai bashi dama ya je ba. To shine suke cewa sai ya muke cewa ya haƙura da wannan, saboda yanzu yana buƙatar zo, amma ya haƙura saboda can gidan zai sauka, gidan yayin namu zai sauka. To sai ce shi jikinsa ya mutu, ce to kai shi ya fasa ma kawai. Sai ce to wannan kuɗi da ya rige na tafiyar nasa a yi cefe na gida kawai, na tafiya da zai yi hidima a can Adama ya bari. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ke sauran kuɗi ya raba ya hidiman kansa da sauransu. To alhamdulillahi, Shahidi Muhammad ta ɓangaren mu wannan ɗaya daga ciki kenan, ya ɗauki ɗawainiya na gidanmu ya da bisa tausayin da ke yi mana.
Gaskiya yana da kyawawan halayya, kuma na da tausayi, kuma na da kyakkyawan alaƙa ga mutane, musamman har a wuraren aikinsu an shaide shi da kyawawan halayya. Har ma ogansa ya gagara samun yaro saboda yana ga ba zai samu kamansa ba. Gaskiya na gashi na da haƙuri, na kuma da sadaka, don a hanyar kasuwansu ma akwai almajirin da ko a mashin ya kalle shi sai ya zo, saboda ya saba bashi sadaka. Kullum in dai wuce sai ya bashi, kuma ko da dai tafi bayi da kuɗi zai ce a bashi kuɗi saboda ya ba mu wannan almajirin.
Muna gidan tarayya ne, nan ma kuma bai yasar ba, ya jawo 'yan uwa ta wajen hanyar sana'ansa, ana jin daɗinsa da mu'amalansa da aike da hidima duk yana musu. Sai sa ma lokacin da ya shahada sun zo kaina suna ta kuka, suka ce katanga ya faɗi, yaro ya taso, ana gani za a samu madogara wanda a jingina da shi, wanda daga cikin ɗabi'unsa ne. Suna ta kuka a kaina, suna ta yin faɗa, na tura ya zo an ji an kashe shi, gashi yaro ya taso zai rungumi gida, zai rungumi dangi, suna ta kuka a kaina. To alhamdulillahi, wannan shine kaɗan daga cikin ɗabi'un Muhammad, wanda daga ciki kenan ba na yasarwa gaskiya ta ɓangare na da ta ɓangaren 'yan uwansa, 'yan uwana wanda ƙannena ne. Alhamdulillahi, mu nan bamu da mu ce sai mu ce mun gode wa Allah bisa abin da Maliki ga mana cewa shahidi zaɓin Allah ne, in aka faɗi ayyukansa sai ka kalle shi.
Abubuwa dai da yawa sukan sa ni kuka idan har na tuno shi, musamman ma wajen waɗansu abubuwa da yake min haka na hidima, idan har na ga.
Mun gode wa Allah. Ainihin shi Shahid Muhammad wajen ibada dukka ta kowane ɓangaren sallah, sallan dare, sallansa na lafiya na farilla da lafiyoyinsa, alhamdulillah, babu da zamu ci sai mu ci mun gode wa Allah, ya yi daidai gwargwadon nashi ya tafi, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ba mu albarkacin shahadansa.
Su gidan malam don su ba shi kariya. Sai na ce masa, Shahid Muhammadu, gashi babanka bai dawo ba, za ka tafi haka? Ya ce eh, in ya zo ki ce masa mu kan mun tafi, mun je ta sallama, ai mun je ba wa malam kariya. Sai nake ce masa to Allah ya bada sa'a.
Sai ya zo yake ce, "Ummi, to ki cika min kuɗi." Sai na ce masa, "Gaskiya ba kuɗi a waje na." Ce, "To ki ban asusu na ko in ɗauka gaba ɗaya in kai wa masu mota." Na ce, "A'a." Sai ya ce, "To ko aro ki bani." Sai na ɗauki 300 sai na bashi, sai ya cika a kuɗinsa. Sai ya kama hanya zai fita, sai ya ɗauki rigansa da wandonsa ya fita bibbiyu a hannunsa. Sai na ce, "Iya, haka za ka tafi da shi?" Sai ya ce su Bakir sun fita mana da jaka. Sai na biyu su na raka su, na ce, "To Allah ya kare, Allah ya kiyaye." Sai suka tafi. Suna tafiya a sai sun haɗu da baban nasa, sai ya sallami babansa kenan.
Shahidi Muhammad, na dawo da kasuwa goshin la'asar tilis, ana cikin tsananin wannan waƙiya da ranar Asabar, ana cikin tsananin wannan waƙiyan, don mun dawo jikinmu duk a mace, jikinmu kamar an kunna mana wuta, ba mu jin zafi gaba ɗaya, ta ko ina na ba daɗi muke ji ba. Sai ga Shahidi Muhammad da shi da abokanansa wannan Bakir kusan su uku sun taho, sai suka muka cika da su a bakin ƙofa. Na ce na suka ce suna shi za su tafi Zariya ne. Alhamdulillahi, ni na dawo a lokacin, to na sauka kan acaɓa. To lokacin sauka kan acaɓa na shiga, su kuma mun shigo su muka gaisa da su. To sun fita sun tafi, ni kuma na je neman canji saboda na zo bai da canji. To a lokacin da muka haɗu da su suke ce, "Baba, dama na neman ka, Zariya fa za mu tafi." Na ce to Shahidi Muhammad, na ce, "Muhammad, Zariya nan fa akwai zafi." Sai ce, "Ai babu wani zafi, za mu je mu ba wa jagora kariya ne." Sai ce, "Allah ya bada nasara, Allah ya bada nasara." Iyakaci shine magana muka shi na ƙarshe, ba mu sake magana da shi ba.
Kuma yana da burin a koda yaushe ya ga yana taimakon harka wajen ba da gudumawa ta mauludoji ko kuma waɗansu abubuwa dai na gwagwarmaya haka.
Sun tafi suka kwana haka, da safe sai muka tashi, sai na ce, "To yanzu na ji jiya an yi muzahara da daddare, to ban san ko akan me aka yi muzahara ba. Bari in je gidan malam in tambaya me yake faruwa." To na fita kenan, sai na haɗu da wata sista, sai take ce min wai ai an ce mata ɗanta ya yi shahada a Zaria, an kakkashe yaran Bauchi. Sai nake ce, "Allahu Akbar." Sai na zo dai na zo gidan malam, sai na tambaya, sai suke ce min eh, yanzu kama ai na samu ma duk sun fita, sai an tafi muzahara. Sai na koma gida, na je akan zan shirya yara mu tafi. Sai na ji gaba ɗaya jikina ya mutu. Kai, sai na ce ni kama ina jin kaman ba zan je ba. To dama akwai ƙaninsa da ɗan addana da suka tafi su ma da safe, su kuma ran Lahadin suka tafi. Sai na ji jikina duk ya mutu, sai nake cewa matar gidanmu, "Ni kan ina jin jikina yau ya mutu." Sai ta ce, "Eh, ai dole ki ji jikinki ya mutu, kina jin ana waƙi a kin tura yaranki duka a je a kashe su." Sai na ce mata, "Eh, duk abin da Allah ya yi mai kyau ne." Sai na kama hanya muka tafi, za mu tafi, har mun ɗau hanya za mu tafi wajen muzahara. Nan ma dai kawai sai na ji jikina gaba ɗaya kamar an yayyanke min shi. Sai na koma gida, sai na shiga gidanmu. Da na shiga gidanmu sai na zauna, su kuma yaran sai suka tafi wajen muzahara. An gama muzahara sai suka biyo gidanmu, sai suka zo, "Ummi," na ce, "Na an kakkashe mutane, an kashe su ya Bakir, an kashe su waye, amma yayansu kan an ce ba a gan shi ba." Sai na ce, "To ba damuwa, Allah ya sanya mana alheri." Muka tashi muka kamo hanya muka dawo gida. Muna dawowa gida sai maƙwabtanmu wannan ya aiko wai an ce an kashe Muhammad, in ce ni ban sani ba, wannan ya aiko in ce musu ban sani ba. Haka dai muka yi ni har dare. To da mangariba sai aka ce za a tafi addu'a Fudiya. Na tashi shi ma nan zan tafi, sai na ji ba zan iya fita ba. Sai na ce musu, "To yanzu ni kan ku tafi addu'a nan." Sun tafi kenan. Sai na je na ɗan kwanta haka, na kwanta sai na ji ƙanwan babansu tana ta kuka. Sai na tashi da sauri, sai na fito nake ce mata, "Me yake faruwa ne?" Sai take ce min wai ai gashi nan kun je kun tura yaro, an je an kashe mana ɗa, kaza kaza. Sai nake ce, "Waye ya zo ya gaya miki?" Sai na ga sai abokinsa ne Yusuf ya zo ya kawo waya, sai tana ce masa wai ya tafi kawai, ya tafi. Sai babansu ya fito ya je ya same shi.
Alhamdulillahi, na samu labarin Shahidi Muhammad a wannan lokacin da daddare ne, cewa wani abokin sai bugo mana waya daga Zare cewa Muhammad Allah ya azurta shi da shahada. Ni dai abun da na fara yi, na shaidar shukuru, na faɗi na yi wa Allah sujada, na gode, na ce, "Allah, na gode maka, ina ganin jikina duk dauɗa, ban da komai, ban kai matsayi a bani ba aka bani." Na godiya. Sannan kuma na nemi hirzi daga ainihin abin da zai iya faruwa na dangina, saboda su ba su da wannan fahimta akan wannan harka nake na riga na sani. To alhamdulillah, na gode wa Allah, na faɗi na wa Allah sujada, na gode bisa ni'iman da ya yi mini, tunda ban da wannan baiwan, ban da wannan matsayin, amma Allah ya bani. Don haka na yi godiya sosai, na gode wa Allah. Lokacin ma da aka ce aka bugo aka sake ce mana Anya Shahidi Muhammad kuwa ya yi shahada ma kuwa? Sai na ji baƙin ciki ma ya kama ni, baƙin ciki ya kama ni sosai. Na ce kai, so inna lillahi wa raji'una, wannan da gaske ne ko da wasa? To alhamdulillah, na sake samun labari, sai na ji jikina na samu natsuwa. Na ce na gode wa Allah, saboda na san wannan babban ni'ima ne. Kamar da malam ke faɗa, shahada zaɓin Allah ne. Na sha ji sauraron malam ya ce shahada zaɓin Allah ne, sai wanda Allah ya zaɓa. Ba ni taɓa kawo ta kaina, ba ni taɓa kawo ta kan 'ya'yana, ba ni taɓa kawo ta, saboda mene? Na san kaina, ƙazanta ta mi yawa. To amma da ke muna addu'a, kamar da malam Arama ji sai faɗa, yace ana addu'a ba ta faɗi a ƙasa banza. Muna ta ɗaga hannu dai muna ga Allah, da dottin namu ɗin da ƙazantar namu ɗin, ba mu ɗebe ƙauna ga rahama Allah. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe ƙauna ga rahama Allah. To mun dai wannan yana ƙarfafa mu, wannan ayi yana ƙarfafa mana zuciya, sai mu ɗaga hannu mu ta ga Allah, Allah ga mu fa, ka ba mu shahada mana. Allah, in ka kalli zunubinka ka da laifin ka ce, ah, anya zan samu shahadan nan kuwa? To dai Allah ya ce roƙe shi kenan. Alhamdulillah, Allah ka ba mu shahadan nan, Allah ka ba mu shahadan nan. To Allah sai amsa, sai ce to wannan ɗan da ya taso kana ganin shi shine kariyarka. Kan in ni ke fito ina ganin yana zama ƙurrata ainin, hasken idaniya. Don gaskiya na gayar nakan ji natsuwa a cikin zuciyana. To yau sai Allah ya ce bari mu jarabce ka da shi. To wannan alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mu sai mu ƙara godiya, mu ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar.
Tun da aka ce ya samu shahada, ni dai kawai na yi ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na zauna. Matan gidan dai suna ta kuka, suna ta iface ifacen su, ni ban ce musu komai ba. Can suka ce, "Ummi, ki tashi ki tafi." Na ce musu ba damuwa. To ni dai ban ji wani ɓacin rai ko wani abu, ni dai na ji farin ciki da aka ce ya tafi ta hanyar Allah. Na ce wasu ma akan kashe su a banza, ba abin da ya faru, ba wanda ya yi magana, sai mu da muka ya tafi ta hanyar tafarkin da muke ciki. Na gode wa Allah. Sai na zanna, ina zanne, sai ga yaran sun dawo daga addu'a. Suna dawowa suka ga ana ta kuka, "Ummi, me yake faruwa?" Na ce musu babu. Suka ce, "A'a Ummi, akwai." Sai na ce wai yayanku ne ya yi shahada. To buɗan bakin ƙanwarsa Sumayya ta ce, "Ummi, ki gode wa Allah, kin samu wanda zai cece ki, mun samu wanda zai cece mu, mun samu wanda zai ceci 'yan uwanmu." Shikenan sai na tashi na yi ɗaki.